Kuwa Interlink alkhairi ne. Kamar yadda na faɗa muku a baya, zan ƙara gaya muku cewa na yi muku alkawari tun daga kan farkon wannan project ɗin, yadda za ka buɗe shi da yadda za ka yi mining da kuma yadda za ka maida coins ɗinka na crypto zuwa dala da kuma yadda za ka maida dala ka maida shi zuwa naira. Ni Haruna Cizo na muku wannan alkawarin. Don haka ba kuɗi za ka sa ba, ba kuma wani abu na wahala ba ne wanda za ka ce ba za ka iya ba. Mining ne ake yi, mining ne ake, ba wai za ka je ka tattace kawai ka ba ne, a'a. Duk bayan awa 3 za ka leƙa wayarka, za ka danna mining, sai kuma bayan awa 3, sai kuma bayan awa 3. To kaga wannan ba wani abu ba ne ba. So da farko ina so ka saurara, dama na gaya muku na ce duk abin da na kawo muku ka je ka yi bincike, kar ka fara yi sai ka yi bincike akan shi project ɗin Interlink. Domin na gaya muku cewa da ƙasar America ne, wani gani yake ƙarya ne, wanda zai zo ma ya ƙaryata ka, wani kai wani ma email ba zai iya ɗora akan wayarsa ba, amma shi ne zaka kawo abu ka ga ya zo yana ƙaryata ka, wanda ba abin da ya sani akan wannan abu. Wani ma ba zai iya ba email ɗinsa tsaro ba, amma shi ne zaka kawo abu za ga yana ƙaryata ka. Wanda idan aka ce ya je ya ba email ɗinsa tsaro na wayarsa kafin hackers su mai hacking su kwashe mai kuɗi, ba zai iya ba, bai ma san inda ake ba. So da farko ina so ka saurara ka ji abin da shi CEO na Interlink, akwai interview da aka mai da tambayoyi da ake mai. Ka saurara ka ji bayani kaɗan daga cikin tambayoyin da ake wa shi CEO. Saurara ka ji.
Tell us all about Interlink Labs, the work that you and your colleagues do, and how you're positioned in your space for any of our viewers who might be a bit unfamiliar.
So it's an eKYC company positioned to try and capture the KYC market internationally. We want to become a global passport using your face to access all things banking, education, crypto, healthcare, just being able to access just with your face anything you need.
Tell us all about Interlink Labs, the work that you and your colleagues do, and how you're positioned in your space for any of our viewers who might be a bit unfamiliar.
So it's an eKYC company. We're positioned to try and capture the KYC market internationally. We want to become a global passport using your face to access all things banking, education, crypto, healthcare, just being able to access just with your face anything you need.
Abin da zaka shine, farko ka tafi cikin Play Store, ka je ka yi download din wannan application din mai suna Interlink. Bayan ka yi download din shi, zai tambaye ka cewa sign in ko kuma sign up, sai ka ce yes, sign up. Kun ga waɗanda ne za ku ba. So bayan ka yi sign up, so zai nuna maka page na gaba akan cewa ka sa kai creating ID number. Wannan ID number da ya aka ce ka sa, to wannan ID number sai ka sa lambobi guda shida. In ka sa lambobi guda shida, to idan ka ga ya nuna ma ja a ƙasa, ma'ana wani ya riga ya yi amfani da wannan lamba, sai ka canja wani lamban. Yawa, idan ka sa a haka za ka ga lamba da za ta yi, domin mutane da yawa sun buɗe. So bayan ka sa lamba da yayi, zai nuna maka continue a ƙasa, sai ka danna continue. Bayan ka danna continue a ƙasa, so me za ka yi na gaba? Kana danna continue ɗin nan, so zai nuna maka cewa ka yi creating another six number, ka sa, ma'ana ka ƙara sa wasu lambobi guda shida, ma'ana passcode. To sai ka sa lambobi guda shida. Bayan ka sa lambobi guda shida, za a ce ka ƙara maimaita wannan lambar da ka sa, ka repeating abin da ka sa iri ɗaya, sai ka ƙara maimaita abin lambar nan da ka sa guda shidan nan. Kana sawa zai nuna maka cewa continue, sai ka danna continue. Kana danna continue, zai nuna maka cewa sign up, kai signing da email ɗinka.
Sai ka danna wajen Gmail, sai ga email ɗinka, sai ka zaɓi email ɗin da zaka amfani da shi, sai ka sa email ɗinka. Bayan ka sa email ɗinka, zai ce maka, zai nuna maka cewa "I have got it", sai ka ce yes, sai ka danna okay. So kana yin wannan, ka gama. Sai wajen mining, nan wajen, nan ne wajen mining kamar da ke gani. Bayan ka danna mining, sai inda zaka je ka yi verify din fuskar ka, ma'ana shine KYC, a tabbatar da wannan shine account ɗinka, account ɗinka ne, ta nan da zaka ba za su bari wani ya shiga ya satan ma kuɗi ba. Sai ka zo ka sa fuskar ka a wajen. Bayan ka sa fuskar ka a cikin haske, kana yin wannan, ka gama. Sai kuma most important abu guda biyu da za su yi wanda za su baka guda 1,000 kyauta. Ka ɗauki invitation code ɗina, wannan invitation code ɗin, sai ka taɓa wajen can sama, wajen kan mutum ɗin nan. Kana taɓa wajen kan mutum ɗin nan, zai ga a ƙasa ya rubuta maka cewa referral. Sai ka taɓa wajen referral. Kana taɓawa, to a nan wajen, ka ga nan wajen, sai nan wajen zaka zo ka sa invitation code, wannan lambobin. Kana sawa, sai ka danna submit a gefe, gashi na zaka gani. Sai ka danna submit. Kana danna submit, shikenan, wannan ka gama da shi. Za su baka guda 1,000 take yanke. In ka duba, za ka kana da guda 1,010 kenan. So kuma ana yin mining duk bayan awa 3, duk bayan awa 3 zaka ringa danna mining. Ka tabbatar da kai wannan abin. Sai abu na ƙarshe da zaka yi is very important, wanda suke ba da shi ma 20%. A saman wayarka zaka ga wani kofi yana wucewa, wasu abubuwa suna wucewa, zaka ga wani kofi ya zo wucewa. Wannan kofin ya zo wucewa, ka dangwala shi. Kana taba shi, zai nuna maka sign in, sai ka ce yes, sign in. Zai ƙara nuna maka sign in, sai ka ce yes, sign in. To sai ka dan ja kasan wayarka, ka ja sama. In ka ja sama, za ga wanda aka rubuta pool. To sai ka taɓa wajen pool din. To sai ka ƙara ja sama, ka ja, ka ja, ka ja, za ga inda aka rubuta cewa ka zo ka sa invitation code nan wajen. Sai ka kwafi wannan invitation code din, sai ka sa a wajen. Kana sawa, to za su baka, za ka samu 20%. Gashi na a rubuta, za ka gani a wajen 20%. Wannan kyauta ne za su raba. Dan haka kai ƙoƙari kowa da kowa ya samu ya buɗe wannan abun. America ce ta kawo wannan abun, kuma ba na so ka yarda da abin da nake faɗa har sai ka je ka yi naka binciken. Kar ka yarda da abin da nake faɗa hatta sai ka zo ka yi bincike da akan cewa abin da nake faɗa gaskiya ne ko ƙarya ne. Allah subhanahu wataala ya ba mu sa'a. Ku yi share din wannan abin da na yi domin wani su gani, wani ma bai san da wannan abin ba. So mutane za su gani kuma su amfana. Allah ya ba mu sa'a. Jama'a, sai an jima. Ka tabbatar da ka buɗe wannan abin. Kuma na muku alƙawarin zan kawo muku abin nan har zuwa ranar da za a yi launching. Sun ce za a yi launching a ƙarshen wannan shekarar. To kaga kafin wannan lokacin kowa ya tara abin da ya tara. Kuma zan nuna muku yadda za ku cire kuɗin ku, yadda za ku mai da coins ku ya koma dala, daga dala kuma ka mai da shi zuwa naira. Na muku wannan alƙawarin. Allah ba mu sa'a. Yi sharing.